Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ahmad ne zaune a falo, ya ɗaga kansa sama yana kallon POP wanda ke nuna zurfin tunanin da yake ciki, yayin da hawaye ke gangarowa daga idanuwansa. Knocking aka fara yi, amma duniyar tunanin da yake ciki bai sa ya ji knocking ɗin da ake yi ba. Ƙara knocking ɗin aka yi a karo na biyu, amma still ba alamar zai zo ya buɗe ƙofar. Hakan ya sa Abdul da ke tsaye a waje ya yi tunanin murɗa handle ɗin ƙofar, ko zai yi dacen samun ƙofar a buɗe. Cikin sa'a kuwa yana murɗawa ƙofar ta buɗe. Hakan ya sa kai tsaye shigo ciki tare da kulle ƙofar. Shigowarsa cikin falon gami da sallama da yayi ne ya hango Ahmad a zaune akan three seater cikin wani yanayi. Wani irin sanyi jikinsa yayi yayin da ya fara takowa a hankali ya ƙaraso inda Ahmad ɗin yake zaune. Kusa da shi ya zauna ya zuba masa ido na wasu 'yan mintuna. Har zuwa wannan lokacin Ahmad bai san da shigowar Abdul ba. Girgiza kansa Abdul yayi, kana ya kira sunansa cikin sanyin murya. Sai a lokacin ne hankalin Ahmad ya dawo jikinsa, ya yi saurin goge hawayensa kafin ya mai da hankalinsa gurin Abdul, ya sakar masa murmushin ƙarfin hali. Tausayin Ahmad ne ya daki zuciyar Abdul, wanda hakan ya so sanyar masa da jiki. "Abdul, yaushe ka shigo ne?" Ahmad ya faɗa cikin ƙarfin hali. Murmushi Abdul ya yi ba tare da ya bawa Ahmad amsar maganarsa ba. Shiru falon ya ɗauka na wasu 'yan mintuna kafin Abdul ya kauda shirin da cewa, "Ahmad, tunanin me kake yi ne?" Kai tsaye Ahmad ya bashi amsa da cewa, "Tunanin Minal nake yi." Ido Abdul ya tsira masa kafin ya ɗaura da cewa, "Ahmad, me zai sa ba za ka rage wannan tunanin ba ko don lafiyarka? Tunani ba shine solution a gare ka ba, sai ma wata matsalar da zaka iya janyo wa kanka. Ahmad, ka sa wa kanka haƙuri akan rashin Minal da kai, ka ci gaba da yi mata addu'a. Ina ganin wannan shine solution akan wannan halin da kake saka kanka a ciki. Na san it's not easy, amma haka zaka daure ka sa wa kanka jarumta. Please my friend, take it easy." Abdul ya karasa maganar a tausashe. Murmushin yaƙe Ahmad yayi ya ce, "Abdul, na san ba ku san yadda nake ji a zuciyata ba, shi yasa kake faɗa min kalmar haƙuri. Kowa yana ganin rashin tawakkali na akan rasa farin ciki na da na yi, wanda da ina da halin buɗe wa mutane zuciyata su ga irin san da ya dabaibaye ta, da sun jinjina min akan dauriyata. Abdul, baka taɓa rasa abin da kake matuƙar so ba, shi yasa kake ganin gazawata akan halin da na tsinci kaina. Abdul, idan ka rasa abin da yake da muhimmanci a gurinka, wacce ita ce sanyin idaniyarka, wani hali zaka kasance?" A sanyaye Abdul ya amsa masa da cewa, "Zan shiga cikin tashin hankali mara misaltuwa, amma zan miƙa lamurana ga Ubangiji, don na san shine ya kaddara rabuwata da ni ba tare da na shirya ba." Takaitaccen murmushi Ahmad ya ce, "Abdul, na san ka faɗi son ranka ne saboda kana ganin hakan bai kasance a gare ka ba, da maybe zaka iya shiga fiye da halin da nake ciki a yanzu. Abdul, kai ka fi kowa sanin yadda soyayyar mu ta fara kasancewa da Minal, da irin challenges ɗin da muka fara fuskanta kafin mu fara son junanmu. Ka san wace irin soyayya ce tafi azabtar da mutum kuwa?" Bai jira jin amsar da Abdul zai faɗa masa ba, ya ci gaba da cewa, "Soyayya bayan rai ita ce tafi kowace ciwo da karya lagon zuciyar mutum tare da azabtar da shi. Son wanda baya tare da kai ya fi saka mutum cikin kunci da damuwa. Lokacin da ka faɗa min alamomin so kafin Minal ta rasu, ban yarda ba, sai daga baya kafin ta rasu na gasgata hakan. Ashe lokacin ma ban san mecece soyayya ba, sai da na rasa Minal ɗin gaba ɗaya na san hatsarinta. Abdul, ashe abin da kuke faɗa min a baya na cewa in daina cika baki akan zan iya san Minal nake ƙaryata ku zai tabbata? Daman da na sanin da kake hango min kenan san da nake rejecting ɗin Minal. Abdul, ko dai haƙƙin Minal ne yake kama ni, shi yasa Allah yake jarraba ta da irin wannan sannata a lokacin da ta yi min nisa na har abada? Ni kaina na san ban bawa Minal soyayyar da ta dace na nuna mata ba tun kafin aurenmu har zuwa bayan aurenmu, sai da lokaci ya ƙware min. Abdul, Minal ta sha wuya akan soyayyata, ta yi rainon soyayyata na wani tsawon lokaci ba tare da na sani ba. Ina ma Minal tana duniya ta ga halin da na tsinci kaina akan soyayyarta. Ina ma Minal za ta dawo duniya ta ga irin zazzafar soyayyar da nake yi mata, wacce ta ninka wacce take yi min. Abdul, ina jin soyayyar Minal ita ce za ta zamo ajalina. Abdul, Allah ne yake hukunta ni da azababbiyar soyayyar Minal saboda abubuwan da na aikata mata a baya, wanda ka sha faɗa min gaskiya amma na ƙi sauraron ka, shine ya jefa ni cikin wannan halin ko Abdul?" Ya ƙarashe maganar cikin rawar murya. Hawaye masu zafi ne suka kwaranyo wa idanuwansa. Hannun Abdul ya riƙo ya ɗaura a ƙirjinsa. Cikin raunin murya Ahmad ya ce, "Abdul, ka ji yadda zuciyata take bugawa ko? Ba komai ne ya jawo min haka ba Sai soyayyar Minal da ke ɗawainiya da ita. Shi kansa Abdul ɗin bai san lokacin da hawaye suka fara zubowa daga idanuwansa ba, don wani irin tausayin Ahmad ne ya kama shi yayin da maganganunsa suka karya masa lagon zuciyarsa. Yanda ya ji zuciyar Ahmad ɗin na bugawa da sauri, abin ya bashi tsoro. Ya san idan haka ta ci gaba da kasancewa, Ahmad zai iya kamuwa da wani ciwon ko kuma zuciyarsa ta samu matsala. A hankali Abdul ya janye hannunsa kafin ya goge fuskarsa. Cikin lallashi Abdul ya fara magana da cewa, "Ahmad, babu wani haƙƙin Minal da yake bibiyar ka face jarrabawar da Allah yake maka. Na san a da ba ku fahimci juna kai da Minal ba, amma daga baya Allah ya zo ya daidaita ku, ya kuma sanya matsananciyar soyayya a tsakaninku. Ahmad, ko da baka faɗa wa soyayya Minal da wuri ba, ka aikata a aikace, wanda a lokacin kai baka yi zaton soyayya ce take sa ka yin hakan ba. Ni shaida ne a irin kulawa da tarairaya da kuma soyayyar da ka nuna wa Minal kafin rasuwarta, wanda ba kowane masoya bane za su iya aikata hakan ga junansu. Ahmad, ka nuna wa Minal halacci a soyayya ta ɓangarori da dama. Da farko ina jin haushinka akan abubuwan da kake yi wa Minal, amma daga baya da ka gyara kuskurenka sai ka dawo kana burge ni ta yadda kake gudanar da soyayyarka ga Minal. Ahmad, dole a jinjina maka akan soyayyar Minal. Ahmad, ka zama mai juriya da ɗaukar abu da sauƙi, sai ka ga komai ya zo maka da sauƙi. Sannan ka dinga tunawa da faɗar Ubangiji a cikin Alƙur'ani da yake cewa kowane tsanani yana tare da sauƙi." Jinjina masa kai Ahmad yayi kafin ya goge hawayen fuskarsa, ya jingina da kujera ya limshe idonsa. Ya ɗauki wasu mintuna a haka kafin ya buɗe idonsa ya kalli Abdul ya ce, "Abdul, please ka taya ni da addu'a." "I will, insha Allah," Abdul ya faɗa yana sakar masa lallausan murmushi. Shi ma murmushin Ahmad yayi ba tare da yayi magana ba. Da haka Abdul ya samu suka ɗan taɓa hira da Ahmad. Ya jima a gurinsa kafin suka fito tare suka je ɓangaren Mami ya gaishe ta. Ko da zai tafi, chocolate masu tsada da biskit Mami ta zuba a leda ta kawo Abdul ya kai wa Intisar. Godiya ya yi mata kafin ya yi mata sallama. Ahmad ya rako shi har wajen motarsa. Sai da Abdul ya bar harabar gidan kafin Ahmad ya koma ɓangaren sa. Ko da Abdul ya koma gida, tunanin halin da Ahmad yake ciki bai bar shi yayi sukuni ba. Ita kanta Mina tun da ya dawo ta lura da canjawarsa. Ko wasa da yake zama yayi da Intisar ɗin bai yi ba, sai ma bedroom ɗinsa da ya wuce ya zauna. Biyo bayan Samina ta yi ta zauna kusa da shi yayin da take ci gaba da nazarinsa. Hure mata ido yayi kafin ya kanne mata ido yana sakar mata wani tsadaddan murmushi. Sai da ta rufe idonta kana ta buɗe ta maida masa martanin murmushinsa. Cikin tsokana Abdul ya ce, "Madam, wannan kallon fa, ko na ƙare miki kyau ne?" Wani murmushi ne ya ƙara cewa a fuskarta ta ce, "Kullum ƙare min kyau kake yi, shi yasa bana gajiya da kallon ka." "Thanks, my lovely wife," Abdul ya faɗa cike da jin daɗi. "You are welcome," Mina ta amsa masa. Shiru ne ya ratsa falon kafin Mina ta kawo da shirin da cewa, "Daddy Intisar, me yake damun ka ne? Na ga mood ɗinka ya canja, ko wani abin ne yake damun ka?" Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba kafin ya ɗaura da cewa, "Matsalar Ahmad ce ke damuna." Mina ta tambaye shi a sanyaye, "Me ya samu uncle ɗin Intisar ɗin?" Nisawa Abdul yayi kafin ya ɗaura da cewa, "Mina, ban san yadda zan fasalta miki halin da Ahmad yake ciki akan rashin Minal ba. Ina tsoron Ahmad ya kamu da wata lalurar ko kuma ya ƙara shiga wani matsanancin halin da yake ciki fiye da yanzu. Rashin Minal a gurin Ahmad ba ƙaramar matsala ba ce a rayuwarsa. Ina tausayin Ahmad sosai." Mina kuwa kamar wacce take jira ta fara zubar da hawaye, kana cikin rawar murya ta ce, "Daddy Intisar, dole ne Ahmad ya kasance a irin wannan mawuyacin hali saboda ya yi rashin masoyiya ta har abada mai sanyin hali da kyawawan ɗabi'u. Matsayin Minal da matakin karatunta bai sa ta ɗauki kanta da girma ba, shi yasa dukkan wanda yake mu'amala da ita sai ya yi sha'awar kwaikwayon halayenta na gari. Ni kaina da take a matsayin aminiya a gurina, baka san yadda nake jin ciwon rashin ta bane. Na san har numfashi na ya ƙare ba zan daina tuna Minal a raina ba da kuma kewarta. Allah ne ya haɗa jininmu ne da ita, shi yasa nake jin santa kamar wata 'yar uwata. Na yi rashin aminiya ta ƙwarai. Allah ya ji kanki Minal, ya sada ki da rahamarsa." Ta ƙarashe maganar tana fashewa da kuka. Abdul ne ya kwanto da ita jikinsa yana shafa bayanta alamar lallashi. Kuka sosai Mina take yi babu ji babu gani. Ɗago ta yayi ya kwantar da kanta akan kafaɗarsa yana shafa mata kanta. Cikin lallashi Abdul yake cewa, "Mina, ina roƙon ki dan Allah ki daina wannan kukan. Ban san sau nawa zaki kukan rasuwar Minal ba. Ke da ya kamata ki bani shawara akan yadda za mu shawo kan matsalar Ahmad, ke ma kuma gashi kin bige da yin kuka. Duk wanda ya san Minal dole ne ya ji rasuwarta ya kuma nuna alhininsa, amma hakan ba zai hana mu ɗaukar dangana akan rashinta da muka yi ba. Minal ba kuka take buƙata a gurin mu ba face addu'a. Face addu'a da yi mata sadaka. Ki daina yi mata kuka, kin ji Mina?" Ɗaga masa kai ta yi yayin da ta fara tsagaita kukan da take yi, sai hawayen da ke mata sintiri a fuskarta. Hannunsa ya sa ya goge mata hawayen kafin ya sumbace ta a goshi tare da sakar mata ƙasaitaccen murmushi.
Kallon ta ya ce, "Ki yi min murmushi mana." Murmushin ta sakar masa kafin ya yi hugging ɗinta. Sai da ya tabbatar Mina ta dawo walwalarta, kana suka fara tattaunawa akan matsalar Ahmad, yayin da ta bashi shawarwari masu yawa. Tabbas ya ji daɗin shawarwarin da ta bashi, wanda hakan yasa yake alfahari da ita. Sun jima a bedroom ɗin kafin ya riƙo hannunta suka fito falo. Yau ma Mami ce ta ji shiru Ahmad bai shigo ɓangaren su ba, hakan yasa ta tashi ta nufi ɓangaren sa don duba lafiyarsa. Knocking ta yi kusan sau biyu bata ji motsin tahowar Ahmad ba, wanda hakan yasa ta murɗa handle ɗin ƙofar ta ji ta a buɗe. Ganin baya falon yasa ta nufi bedroom ɗinsa kai tsaye. Tun kafin ta karasa shiga ɗakin take jiyo kukan Ahmad a hankali, da sauri ta tura ƙofar ɗakin, ta tarar da shi ya ƙurawa wayarsa ido yana kuka. A sanyaye Mami ta taka ta isa inda Ahmad ɗin yake zaune a kan gadonsa, ta zauna kusa da shi. Wayarsa ta karɓa, inda idonta ya sauka a kan screen ɗin wayar da ke ɗauke da hoton Minal a jiki. Hawayen da suka zubo mata ta yi saurin gogewa kafin ta mai da hankalinta gurin Ahmad ta kira sunansa. Sai a lokacin ne Ahmad ya ɗago ya kalli Mami da idanuwansa wanda suka canja launi zuwa ja. "Why Ahmad, me yasa ba za ka yi haƙuri akan ƙaddarar da ta same ka ba, ka yi tawakkali? Kai fa ba yaro ba ne Ahmad da za a zauna ko da yaushe ana maka faɗa akan haƙuri da ƙaddara. Na san dole ne ka ji ciwon rashin Minal, kasancewar ta matarka mafi kusanci da kai, sannan uwar ɗanka kuma masoyiyarka wacce kuke son junanku. Abin da za ka duba shine a da ka san za ka aure ta ne har ka so ta?" Mami ta ƙarasa magana da tambayarsa. Kallanta Ahmad yayi ba tare da ya amsa mata ba. Mami da bata damu da amsar tasa ba ta ɗaura da cewa, "Na san baka sani ba. Allahn da ya baka Minal lokacin da baka sani ba shine ya karɓe ta a lokacin da ya so. To idan haka ne, me zai sa ba za ka jure ka yi haƙuri ba, ka amshi ƙaddarar da ta same ka hannu bibbiyu? Wannan abin da kake yi Ahmad yana nuna cewa kana fushi ne da jarrabawar da Allah ya yi maka. Ahmad, ka san halin da muke shiga ni da dadinka da 'yan uwanka kuwa? Baka san idan muka ganka cikin damuwa mu ma muna kasancewa a cikin damuwar bane? Ahmad, me yasa ba za ka duba illar ciwon da kake tare da shi ka rage wa kanka damuwa ba? Ka duba yadda BP ɗinka yake yawan hawa, wanda shi ma likitoci sun ba da tabbacin idan hakan ya ci gaba da kasancewa za ka iya kamuwa da ciwon zuciya. Ko Minal idan ta ga halin da kake ciki a yanzu ba za ta yi farin ciki da hakan ba, dan ba za ta so kasancewarka cikin wannan mawuyacin halin ba. Ina roƙonka saboda Allah da kuma ɗanka Junior, ka cire wa kanka damuwa, ka dawo yanda kake a da." Jikinta Ahmad ya faɗa yayin da hawa yake kwaranyowa daga idanuwansa masu zafi. Cikin wata irin murya mai ban tausayi Ahmad ya ce, "Mami, ba zan iya jure rashin Minal ba, wani irin so nake mata da ni kaina ban san yadda zan fasalta miki shi ba." Mami ce ta yi sauran katse shi da cewa, "Ahmad, za ka iya, dole ne ka koyi haƙurin rashin Minal tunda ba ta duniyar kuma ka san ba dawowa za ta yi ba." Girgiza mata kai Ahmad ya yi tare da saurin dafa kansa saboda wani irin ciwo da ya ji kan nasa na masa. Har yanzu hawaye masu zafi ne suke ci gaba da kwaranyowa a idanuwansa yayin da ya ci gaba da cewa, "Mami, ni kaina ban san wani irin so Allah ya jarrabe ni da shi ba akan Minal wanda yake wahalar da ni. Abin da zan iya kiran wannan son shine so bayan rai. Mami, ko rashin bin maganar ku da ban yi bane a lokacin da kuka zaba min Minal a matsayin mata Allah yake jarraba ta ta wannan hanyar. Mami, na san rashin Minal zai iya sawa in rasa raina saboda wani irin santa da nake ji a zuciyata." Kallo mai cike da tausayi Mami ke masa yayin da ta saka hannayenta tana goge masa hawaye. "Ahmad, na sani kana jin ɗaci da raɗaɗi a cikin zuciyarka, amma ina so ka zama jarumi kuma jajirtacce. Insha Allahu Allah zai kawo maka wacce za ta maye gurbin Minal ta kuma riƙe muku Jiniyo." Murmushin yaƙi Ahmad yayi ya ce, "Mami, bana tunanin zan samu mai kyawawan halaye ta kuma so ni tsakani da Allah irin Minal. Babu abin da zan ce wa Minal sai dai in ce Allah ya ƙara haskaka mata kabarinta, ya kuma haɗa ni da ita a aljanna. A koda yaushe ji nake yi kamar muna tare da juna, ko da Minal ba ta tare da ni, soyayyarta tana tare da ni. Mami, ina son ta sosai. Mami, idan babu Minal rayuwata ba za ta cika ba. Please Mami, ki faɗa mata ta dawo gare ni." Ya karasa maganar yana fashewa da kuka. Ita ma a lokacin Mami ba ta da zaɓin da ya wuce ta fara kukan saboda lamarin Ahmad ya fara bata tsoro. Abin da take gudu shine kar ciwon da Dr. Zayyad ya yi musu magana akan Ahmad ya tabbata na samun matsala a kwakwalwarsa, don waɗannan maganganun da yake yi yana nuna ba a hayyacinsa yake furta su ba. Cikin kuka Mami ta ce, "Ahmad, come back to your sense.
Minal ba za ta taɓa dawowa gare mu ba. So ba hauka ba ne Ahmad, ya kamata ka san haka. Please my son, be patient. Ta ƙarasa magana cike da ƙarawa kukanta sauti. Ƙara hugging ɗinta Ahmad ya yi, kana ya rintse idonsa, hawaye masu ɗumi na ci gaba da zubowa daga idanuwansa. Kansa da mami ta ji yayi zafi ne yasa ta yi saurin tsagaita kukan da take yi, ta ɗago shi daga jikinta. Goge hawayenta ta yi ta miƙe daga kan gadon, ta fita ba tare ta yi masa magana ba. Bata jima da fita ba ta dawo ɗakin riƙe da magani da ruwa. Mika wa Ahmad ta yi ba tare da ya yi musu ba, ya karɓa ya sha maganin. Ba ɗauki wani lokaci ba bacci ya awon gaba da shi. Hakan ya sa mami ta janyo masa ƙofar ta dawo ɓangaren ta cike da tausayin Ahmad ɗin. Ko da Daddy ya dawo bayan ya huta, Mami ta zayyana masa halin da Ahmad yake ciki, suka yanke shawarar a gobe za su kai shi psychiatric ɗin. Dan da farko sun yi watsi da shawarar da Zayyad ya basu, ganin Ahmad ba wata matsalar ƙwaƙwalwa gare shi ba. Washe gari ko da Daddy ya yi wa Ahmad magana akan tafiya asibitin, nunawa ya shi lafiyarsa kalau. Sanin idan ba an bi shi ta lalama ba, Ahmad ɗin zai iya kafewa akan ba zai je ba. Hakan ya sa Daddy ya ɗaure fuska ya ba wa Ahmad umarnin su tashi su tafi. Ganin yanayin Daddyn da Ahmad ya yi ne ya sa jikinsa a sanyaye ya tashi ya biyo bayansa. Ko da suka je asibitin, an ɗaura Ahmad akan gwaje-gwaje inda aka tabbatar da kwakwalwarsa normal take. Wannan yasa likitan ya ba wa Ahmad shawarwari kafin ya rubuta masa wasu magunguna. Kafin su tafi, likitan ya ba su appointment akan lokacin da za su dawo. Ahmad bayan dawowarsu ya yi tunanin cewa zai rage nuna damuwarsa ko don farin cikin iyayensa da 'yan uwansa. Wannan yasa Ahmad yakan shiga ɓangaren su mami a ɗan taɓa hira da shi. Duk lokacin da zai kalli Junior sai Minal ta faɗo masa a rai. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya, inda hutun da aka ba wa Ahmad ya ƙare ya koma bakin aikinsa. Babu laifi yanzu yana mai da hankalinsa a gurin aiki, amma hakan bai hana shi ware wani lokaci na tunanin Minal ba. Wannan canjawar da ya yi ba ƙaramin daɗi Abdul ya ji ba, saboda yana sa ran wata rana Ahmad zai dawo yanda yake a da. Junior kuwa sai ƙara wayo yake yi, yayin da kamanninsa da Minal ke ƙara fitowa. Ummi ma tana zuwa akai-akai tana duba Junior, ko wani lokacin su zo tare da Yaya Aliyu, wani lokacin kuma Ahmad ɗin ne ke kai shi gurin Umman, ko kuma Mami ta saka Aisha ta kai mata shi. Zee Baby kuwa duk sanda za a kai shi gidan wani take yi gurinsa tana masa wasa. Ko ta wani ɓangare kulawa ce ta musamman ake nuna wa Junior ɗin, wanda zai tabbatar da shi ɗin ɗan gata ne gaba da baya. Jauhar ma idan ta samu lokaci tana zuwa ta ga Junior, dan ba za ta mantawa da abin da ya shafi Minal ba. Ballantana ɗan da ta bari a doron ƙasa. Har yanzu bata sake zani ba tsakaninta da Ahmad, dan wani lokacin idan ta zo suna haɗuwa da shi, in ban da gaisuwa babu abin da yake haɗa su, sai dai ci gaban da aka samu shine ya rage ɗaure mata fuskar da yake yi a da. Wannan halayen na Ahmad yasa take jin ba za ta iya cikawa Minal alƙawarinta ba. Lokaci haka yayi ta tafiya, wanda yanzu Junior har ya kai kusan shekaru 2 da haihuwa. Wayan yaron yasa dukan wanda ya gan shi zai zaci shekarunsa sun fi haka, da kuma rashin ƙiwuyarsa yasa yake ƙara shiga ran mutane. Duk wannan shekarun da aka ɗauka, Ahmad bai yi tunanin tunkarar Jauhar da maganar aure ba, duk kuwa da maganar da mutane ke masa. Baya kawo maganar aure nan kusa, bare har ya yi tunanin wacce ya dace ya aura, duk da wani lokacin yana jin zai iya cikawa Minal burinta, duk da ba alkawari ya yi mata ba. Ita ma a ɓangaren Jauhar ɗin harkokin gabanta ta ci gaba da yi da kuma fuskantar karatunta, wanda a yanzu take matakin 300 level. Ko a yanzu Ahmad ya rage tunanin da yake yi, amma hakan bai sa ya dawo kamar yadda yake a da ba, wanda a sanadiyar rasuwar Minal ya dawo so silent, marasan hayaniya. A ɓangaren rashin lafiyar Ahmad kuwa an samu nasara, dan ya kiyaye dokokin da likita ya ɗora shi a kai, sai abin da ba za a rasa ba. Ahmad ne zaune a falon mami suna hira jefi-jefi. Aisha ce ta shigo falon ɗauke da Junior a hannunta. Tunda ya hango Ahmad a zaune yake mika masa hannu alamar ya ɗauke shi. Murmushi Ahmad yayi ba tare da ya mika hannunsa gurin karɓarsa ba. Ganin Ahmad ɗin ya ki ɗaukar Junior ne yasa ya fara kuka yana kiran Abu. Dariya mami ta yi yayin da ta kalli Aisha ta ce, "Kai shi gurin Abun nasa tunda zai fara yi mana kuka." Ita ma dariya Aisha ta yi kafin ta kai shi gurin Ahmad ɗin tana cewa, "Ƙyale ni da shi mami. An jiman nan zaki ji yana nema na idan bai ga Najib ba, ni ma kuma zan rama ne." Shi ma dariya Ahmad ɗin yayi ba tare da yayi magana ba. Jikinsa Junior ya kwanta yayin da Ahmad ɗin ke shafa kansa. Cikin gwarancinsa yake cewa, "Abu Chakuyat." Dariya mami ta ƙara yi ta ce, "Kai dai Junior in ban da zaƙi babu abin da ka sani."
Da magani ne ai ba za ka ce a baka ka sha ba. Miƙewa Ahmad yayi ya kalli Mami ya ce, "Barin kai shi gurin Ummi." Mami ta ce, "Da kuwa ka kyauta, dama ina son in saka Aisha ta kai shi tunda an kwana 2 ba a kai shi gurin ta ba." Tafiya Ahmad ya fara yi ɗauke da Junior ɗin a kafaɗarsa. Mami ta katse shi da cewa, "Ahmad, ka bar ya ɗauko wa Junior chocolate ɗin da yake son ya sha." Ahmad ya ce, "Bari idan muka fita Mami sai na siya masa." Mami ta ce, "Okay, ka gaishe da mutanen gidan, za su ji." Ahmad ya ƙarasa maganar yana fita daga falon. Kai tsaye gidan Ummi suka wuce, inda Ummi ta rasa ina za ta saka Junior ɗin saboda murnar ganinsa da ta yi. Kasancewar ya saba da su Umman, hakan ya sa bai musu ƙiuya ba, sai ma wasansa da ya fara yi a falon. Sun ɗan taɓa hira da Ummi kafin ya yi mata sallama ya tafi, akan an jima zai dawo ya tafi da shi. Ko da yaya Aliyu shi ma ya zo gidan ya ga Junior, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Haka ya ɗauki Junior ɗin ya je ya yi masa siyayya, kama daga kayan kwalama zuwa kayan wasan yara. Sai ma da ya biya da shi gidansa, inda Anta Aisha ita ma ta nuna farin cikinta da ganin Junior ɗin. Ɗaki ta shiga ta ɗebo wa Junior chocolate ta dawo ta fara bashi. Ko san da zai mai da shi Anta Aisha bata so hakan ba, ta so a bar mata shi, amma yayi Aliyu ya nuna mata Ahmad zai zo ɗaukar sa a gidan Ummi anjima. Yana mai da Junior ya je ya ɗauko siyayyar da ya yi masa, wanda hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Ummi ba. Lokacin da yayi Aliyu zai bar gidan, da ƙyar Ummi ta shawo kan Junior ya daina kukan da yake yi, wai sai ya bi shi. Goya shi ta yi, wanda ba ɗauki lokaci ba bacci ya awon gaba da shi. Sai can da yamma Ahmad ya zo ɗaukar Junior ɗin, inda Ummi ta ɗauko masa siyar da yaya Aliyu ya yi masa, yayin da ta ƙara masa wata leda ta ce ta Junior ɗin ce. Ba ƙaramin daɗi Ahmad ya ji ba ganin yadda ta kowane ɓangare ake nuna wa ɗan nasa kulawa. Godiya ya yi mata tare da alƙawarin zai kawo mata Junior ya yi mata kwana 2. Daga nan gidan yaya Muhammad ya wuce da shi, nan ma aka yi ta nan nan da shi. Sanda zai tafi ne yaya Muhammad ya ɗauki Junior ɗin a kafaɗarsa, ya rako Ahmad ɗin inda yake ta yi masa faɗa akan ya kamata a ce yanzu ya yi aure. Duk maganar da yake masa Ahmad bai tanka shi ba, sai ma murmushi kawai da yake yi. Ganin yadda Ahmad bai ɗauki maganar da yake masa da muhimmanci ba, yasa yaya Muhammad ɗin ya ɗaure fuska tare da cewa, "Wato maganar da nake maka ma a banza kake ɗaukan ta ko? Shi yasa ka mai da ni ɗan iska kake ta zuba min murmushi kamar wanda nake yi wa kyauta. Wai Ahmad, me yasa har yanzu ba za ka ɗauki dangana akan rashin Minal da kai na tsawon shekaru 2 ba, ka fito da wata matar ka aura, ko dan Junior da kuma su daɗin da suke son ganin ka sake yin wani auren? Kana tunanin suna jin daɗin kasancewarka a haka babu aure? Kawai dai suna tausayawa halin da kake ciki ne, hakan yasa ba sa son matsa maka akan maganar auren, amma ba wai dan ba sa damuwa ba. Ko san da muka haɗu da Faiza, ita ma maganar da ta yi min kenan akan ya kamata ka yi aure, ya dai kamata ka yi wa kanka faɗa, tunda dai kai ba yaro bane ƙarami, ka kuma san abin da ya dace a rayuwarka." Murmushi mai cike da damuwa Ahmad ya ce, "Ya Muhammad, aure lokaci ne, idan ya zo zan yi. Beside, har yanzu ba ni da ra'ayin ƙara wani auren saboda tabar rashin Minal bai sake ni ba har yanzu. Idan Allah ya tsara min lokacin yin aure sai ka ga nayi ko ban shirya ba." Binsa kawai da kallo yaya Muhammad yayi, dan ya san kowane irin lallashi da nasihar da zai wa Ahmad din idan bai yi niyya ba, ba zai ɗauka ba. Hakan ya sa ya mika masa Junior ya ce, "To Allah ya kyauta ya kuma kawo maka lokacin yin auren kamar yadda ka faɗa. Amma ni dai na san aure har da niyyar mutum idan ya saka ransa da kuma lokacin." Ƙayataccen murmushi Ahmad ya ce, "Amin bros, yanzu ne ka yi magana." Taɓe baki yaya Muhammad ya ce, "Ka gaida su Mami da Aisha, sai na zo gidan." "Alright, za su ji," Ahmad ya faɗa kafin ya buɗe ɗaya side ɗin ya zaunar da Junior, sannan ya dawo ya buɗe ɗaya ƙofar ya shiga ya kunna motar. Hannu ya ɗaga wa yaya Muhammad kafin ya bar harabar gidan ya fice. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.